A cikin labarai za ku ji cewa Shugaba Tinubu ya gana da kwamiti domin samar da sauƙin rayuwa ga ɓangaren man fetur. Kazalika, gwamnonin Arewa sun cimma matsaya game da ƙalubalen tsaro da ya addabi yankin. Daga ƙasashen ƙetare, gwamnatin mulkin soji a jamhuriyar Nijar ta yi garambawul ga dokar tsarin yi wa ƙasa hidima. Yanzu kuma sai a gyara zama domin sauraron cikakkun labarun daga sashen Hausa na TCR. Sunana Adamu Aliyu Ngulde. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da kwamitin da ke aiki kan sayar da ɗanyen man fetur a Naira. Ministan Kuɗi Mr. Wale Edun ne ya jagoranci kwamitin zuwa fadar shugaban ƙasa da ke birnin tarayya Abuja. Cikin waɗanda suka halarci taron akwai Alhaji Aliko Dangote da shugaban kamfanin man fetur na ƙasa Malam Mele Kyari da shugaban hukumar kula da haraji ta ƙasa Dr. Zacch Adedeji da kuma gwamnan babban bankin Najeriya wato CBN Mr. Yemi Cardoso. Sauran waɗanda suka kasance yayin ganawar sun haɗa da Malam Faruk Ahmad daga hukumar kula da man fetur ta ƙasa da ƙasa da kuma Mr. Gbenga Komolafe daga hukumar kula da ma'adanan mai na ƙasa. Bayan ganawar, ministan ya shaida wa manema labarai cewa sun tattauna kan shirin sayar da ɗanyen man fetur ga matatun mai na cikin gida a farashin Naira. Ya bayyana cewa wannan shirin na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samu ne sakamakon zuba jari mai yawa da kamfanin Dangote ya yi a matatarsa. Har ila yau, Edun ya ƙara da cewa dukkanin masu ruwa da tsaki sun ɗauki alƙawarin ganin shirin ya samu nasara tare da magance duk wata matsala da ka iya tasowa. A nan kuma gwamnonin jihohin arewacin Najeriya sun ce sun ɗauki matakan bai ɗaya na magance matsalolin tsaro da ya addabi yankin. Wannan mataki da ya biyo bayan taron da gwamnonin suka gudanar a jihar Kaduna kan yadda za su tunkari matsalolin tsaro da tattalin arziki da suka addabi yankin, da matsalar lantarki da ake fuskanta da kuma ɗaukar matakan magance su. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni da ke yankin Arewa maso gabashin Najeriya ya ce suna ɗaukar matakan gaggawa don magance matsalolin da suka addabi yankin Arewa da suka haɗa da matsalar wutar lantarki da kuma matsalar tsaro da ta addabi yankin. A cewar Mai Mala Buni, suna aiki da ƙwararru domin magance matsalar wutar lantarki da ta addabi shiyyar baki ɗaya. Kana ya ƙara da cewa akwai maganar amfani da hasken rana da wasu dabaru da za a yi amfani da su domin samar da maslaha. Daga ƙasashen ƙetare, rahotanni daga jamhuriyar Nijar na cewa gwamnatin mulkin soji a ƙasar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani ta yi garambawul ga dokar tsarin yi wa ƙasa hidima. A cikin wata takarda da shugaban majalisar mulki ta CNSP ya saka wa hannu, ya ce gwamnatin ta dawo da matakin tilasta baiwa masu yi wa ƙasa hidima horon aikin soja na tsawon kwanaki 45 daga cikin wa'adin shekaru 2 na yi wa ƙasa hidimar. Takardar ta ƙara da cewa hakan ba zai hana kamfanoni da ma'aikatu da ba na gwamnati ba da kuma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa samun masu bautar ƙasar a lokacin da suke buƙatar hakan ba. A jamhuriyar Nijar dai wajibi ne ga dukkan mutumin da ya kammala karatun jami'a kuma shekarunsa ba su haura 30 ba ya yi wa ƙasar hidima domin samun mataki na gaba a rayuwarsa. Malam Abbas Abdulaziz wani masanin tsaro ne a ƙasar ta Nijar ya yaba da wannan matakin, inda ya ce lalle wannan dokar abin yabawa ne kuma tsarin da aka dawo da shi yana da muhimmanci sosai musamman ga 'yan ƙasar a wannan lokaci da halin da Nijar take ciki. Mai sauraro, yanzu kuma za mu leƙa ɓangaren wasanni tare da abokin aiki Sabiu Abdullahi.
Kuna tare da sashen Hausa domin kawo muku labarin wasanni, inda za mu ga irin wainar da ake toyawa a gasar nahiyar Turai da ma sauran nahiyoyi, inda za ku ji yadda ɗan ƙasar Portugal mai shekara 39 na wato na shirin ɗauko wasu 'yan wasan Sporting zuwa Manchester United kamar Gonzalo Inacio mai shekara 23, dan wasan gaba Marcus Edwards daga Ingila mai shekara 25 da kuma ɗan wasan gaban Portugal Pedro Gonçalves mai shekaru 26. Idan kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Premier wato Newcastle United na shirin sayan dan wasan gaba na Brentford da ke taka leda a Kamaru wato Bryan Mbeumo dan shekara 25 a watan Janairu mai zuwa, yayin da Liverpool da Arsenal suke wato nuna sha'awar Mbeumo wanda Brentford ta sanya wa farashin Euro miliyan 50, yayin da ita Manchester United ke kan shirye-shiryen naɗa kocin Sporting, wato Ruben Amorim, domin ya karɓi ragamar horar da ƙungiyar kafin gasar Premier, wato su buga da ƙungiyar ta Chelsea a Old Trafford a ranar Lahadi. Sai dai United na fuskantar wato tsaiko a lokacin da za ta bayar da samun amincewar Sporting kan wannan wato harƙalla. Ana sa ran kocin rubin kwarya na Manchester United, wato Ruud van Nistelrooy, zai sauka daga mukaminsa idan aka naɗa Amorim. To, kuna iya cigaba da bibiyar mu a shafukan na TikTok da YouTube da Facebook domin samun rahotannin mu.
To madalla, an gaida Sabiu Abdullahi ɗauke da shirin labarin wasanni. Masu aro, a nan labaran zai dasa aya a madadin 'yan uwa abokan arziki da suka tallafa wajen kammaluwar shirin. Sunana Adamu Aliyu Ngulde da na fassara na karanto nake mana fatan alkhairi.